Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasin mu ne yau zan nuna maka yadda zaka dinga samun 500 har 1000 a rana a Instagram. To shi wannan nuna muku wannan abin da nace zan yi ba komai ba ne illa abu ne wanda yake buƙatar ka bashi lokaci da kuma haƙuri. Sannan zan nuna muku wasu sharaɗai waɗanda zaka bi wajen yin wannan abu yanda zaka dinga samun followers a Instagram. Tunda naga mutane da yawa suna da sha'awar su gan suna da followers a Instagram, to amma wannan bidiyon na duk zai nuna maka wannan abin idan ka kalla tun daga farko har ƙarshe. To amma kafin nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ka danna min shi, sannan kuma ka danna min ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna maka yadda zaka dinga samun subscribe followers na Instagram mutum 1500 a rana, haka har ƙasa da haka, 100 ma duk dai zaka iya samu a rana, ya danganta da yadda kake yin ƙoƙarin ka. To abu na farko zan nuna muku sharaɗai da zan nuna muku da kuma wannan, kowa idan ya fara kallon bidiyon nan ya kalle shi har ƙarshe, idan ya ji wannan sharaɗan nawa insha Allah ba zai samu matsala ba, saboda yawan rashin bin wannan sharaɗan nawa zai iya sawa ka samu matsala. To abu na farko da zaka fara yi, sai ka shiga cikin Instagram ɗinka. Yanzu bari mu shiga cikin Instagram, bari in nemo shi. Kun gan shi nan, kowa ya san dai Instagram. To amma misali za mu nuna muku saboda kun san ba kowa ne ake yi mai darasi a dinka wuce abu da sauri ba, a hankali a hankali. Wannan shine Instagram, kowa ya san shi. Sai mu danna a kansa. Kana dannawa a cikin Instagram, kun ga gashi na ya buɗe maka. Sai ka duba ka gani. Abu na farko da zaka fara, sai ka duba mutanen da suke posting. Wane kalan mutane kake so ka bi? Hausawa kake so ka bi ko Yarabawa ko wani wani yare? To sai ka zo, misali kaddara mu yanzu Hausawa muke so mu bi, muna so za mu bi Hausawa. Sai ka duba wane ne post. Kun ga yanzu kamar wannan, kun ga wannan Instablog Naija, wannan yana da tafiya ne da mutane da yawa ne ma, ba iya Hausawa kaɗai bane a ciki. Sai kake so ka ba Bahaushe a cikin harkokinka na Instagram ɗin. To yanzu misali sai mu yi wa ƙasa, bari mu gani mu samu wani abu. Kun ga yanzu yau ga wani Bin Umar. Yau kun ga wani Bin Umar gashi nan, kun ga shi nan, wani Bin Umar ɗan Katsina ne. Kun gani wannan ɗinsa, kun ga kenan mutanen da suke bin sa mafi yawanci Hausawa ne. Sai ka duba yaushe yayi post. Yanzu idan kuka duba nan gurin, gashi nan gurin, gashi nan minti 4 da suka wuce ya ɗaura bidiyon, ya ɗaura hoton nan nasa. To duk mutumin da zaka bi da kake so ka samu followers ta jikinsa, sai ka duba lokacin da ya saka. A lokacin da ya saka, kun ga a minti 4 yanzu yana nuna maka kan cewa a minti 4 nan akwai mutanensa da yawa da suke online, kuma ya yi posting har ya samu mutum 57 sun yi mai liking wannan hoton nasa. Sai ka zo sai ka shiga cikin wannan ɗin, a dinka la'akari da lokaci. Kamar yadda na ce ma, kun ga minti 4 aka yi wannan. To wannan minti 4 yana nuna kan cewa yanzu yanzu yayi, kuma mutum 57 sun yi wannan ɗinsa. Kun gani nan gurin, gashi nan, sorry, kun gani mutum 57, sannan post ɗinsa da sashi minti 4. To ya za ka samu mutum wannan followers a jikin wannan mutumin? Sai ka zo sai ka danna a jiki. Ko celebrity ne, idan ka duba lokacin ta ƙasan nan gurin, idan ka duba lokacin celebrity ne, idan ka duba wannan lokacin haka, gashi nan minti 6. To yana nufin minti 6 ai da akwai mutanen da suke online yanzu. Idan ka ga mutum yana da kwana 1, kwana 2 da post, to bai kamata ka bi wannan ba, saboda ba dole ka samu mutanen ba. To amma wannan tun da ya posting yanzu minti 6 da posting, sai mu zo nan gurin da followers ɗin da suka bi shi nan ɗin, sai mu danna akai. Kana dannawa akai, kun ga haka zai nuno maka su waye da waye suka mai liking wannan hoton. Bari ya buɗe ku gani. To kun gani yana buɗewa. Sai me zami? Sai ka duba su waye suka yi following ɗinsa. Kun ga wayannan duka mutanen da suka yi wannan following ɗinsa ne kuma suka mai like, kuma yana samun mutane da yawa. Me za ka yi to ka samu wayannan? Sai ka zo kan mutanen, sai ka zo kan mutanensa, sai ka danna wannan follow nan gurin, ga guri da aka rubuta wannan follow follow ɗin nan, sai ka bi su a take. Ana so ka bi kamar mutum 100 lokaci guda. Misali haka, ɗaya, biyu, kuna gani, uku, huɗu, biyar, ya danganta da yawan mutanen. Amma misali duk bayan awa ɗaya ana so ka bi mutum 100. Kun ga shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, sorry, 14, 15, 16, 17, 17, 18, 19, 21, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da shida, da bakwai, da takwas, da tara, 31, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da shida, da bakwai, da takwas, da tara. Kuna gani, 51, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da shida, da bakwai, da takwas, da tara, 61, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da shida, da bakwai, da takwas, da tara, 70, da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, Da shida da bakwai da takwas da tara, 80. Kun ga 80, da ɗaya da biyu da uku da huɗu da biyar da shida da bakwai da takwas da tara, 90, da ɗaya da biyu da uku da huɗu da biyar da shida da bakwai da takwas da tara, 100. Kun ga na bi mutum 100. Idan kana da lokaci kuma za ka iya bin har sama da 100n misali, amma ana so kar ka wuce mutum 100. Kun ga yanzu na bi, saboda wannan account ɗin nawa ina yawan yin abun, ba dole in samu yi wani matsala ba, amma ana so ka tsaya akan mutum 100 saboda farko farkon yi ne. Idan ka bi mutane da yawa, zai zama Instagram sai su gani, to ai wannan irin wani anomaly abu ne wanda yake faruwa akan account ɗinka wanda ba a saba ganin sa ba. To mutumin da ya saba yi zaka ga ai to wane ya saba yin wannan abin, to ba za a yi wannan ba. Idan ka cika bin mutane da yawa, zaka ga Instagram za su yi blocking account ɗinka, sai wani lokaci za su ce ma temporary block. To idan ka bi mutum 100 sai ka dakata, sai ka jira ka gani. To yanzu ya za mu gane da cikin mutanen nan da muka bi ko wani ya biyo mu ko kuma me? Sai ka zo nan gurin. Kun ga gashi nan na bi mutum 100. Sai ka zo nan gurin. Kun ga haka? Nan za ka duba. Kun ga zan duba nan gurin, sai ka zo sai ka danna a gurin. Kana dannawa akai, kun ga haka? Sai ka zo sai ka yi refresh, sai ka yi refreshing account ɗinka. Kun gani, ga wani nan minti 2 ya biyo ni, yanzu yanzu wannan ya biyo ni. To kawai sai ka yi me? Sai ka zo sai ka danna mai unfollow. To duk wayannan wayanda ka bin zaka dinga gani da ɗaya da ɗaya suna ta biyo ka, suna ta biyo ka. Kawai sai ka zo sai ka yi unfollow. Yanzu sai ka dawo nan gurin, sai ka zo sai ka yi haka. Zaka iya yin haka, ka danna unfollow, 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 unfollow. Ka gani, unfollow, sai kai unfollow haka. Duk ka cire mutanen da ka bi. Wannan ita ce hanya ta biyu idan baka so misali ka dinga cirewa, saboda ɗaya sun da wani zai iya gani kuma ba zai biyo ka ba. To amma idan ka zo ka cire gaba ɗaya, to kowa ya biyo ka a matsayin kawai ya biyo ka ne, ba kai ka bi shi ba. Kun gani, gashi na yanzu ina ciccirewa haka. Ga ina ciccirewa. Ku bari zan nuna muku wani abu bayan nan. Kun ga haka, gashi nan. Kun gani? Ku ɗan yi haƙuri, ku jira ku gani me zan nuna muku. Kun gani, gashi ina ta unfollow. To yana da mutane da yawa wannan, daga gani yana da mutane da yawa da suke following ɗinsa, shi yasa ku ga yana samun likes da yawa. To amma yanzu bari mu cire duka mutanen da muka bi daga jikin account ɗinsu. To kowa idan ka je ka duba, sai ka duba mintunan da ya post. Shi amfanin duba mintunan da mutum ya yi post, yana nuna maka kan cewa to ai mutanen suna online yanzu kenan, tunda har suka yi following ɗinsa yanzu, suka yi liking hotunansa. To yana nuna kan cewa suna online, tunda da akwai ƙarancin mintunan bayan post a ce mutum 30 sun biyo ka ko 100 sun bi mutum. To kamar mu da muke mutane da suke kallon 'yan wasan Hausa haka, zaka ga kamar irin su Ali Nuhu suwaye, idan suka yi post sai ka ga minti kaɗan mutane da yawa sun biyo su. To idan mutane da yawa suka biyo su, sai ka ga kan cewa ai wayannan mutanen suna online. To sai ka je su ma sai ka bi su, kana bin su zaka ga mutane suna ta biyo ka. Yanzu misali bari mu ƙara refresh. A cikin wayan da muka ba zaka iya ganin wani ya ƙara shigowa. To kun ga ba su shigo ba. To amma mu jira mu gani, sai mu ƙara komawa yanzu haka, sai mu ƙara dubawa, mu ƙara duba waye yayi post. Duk mu jira wayancan yanzu suna gani, zaka ga da ɗaiɗai da ɗaiɗai suna biyo mu. Kun ga me? Wannan awa 5 da posting ɗin wannan, wannan kwana 2. Ku dinga kallo, zan nuna muku abu abin da nake so na nuna muku ne. Duk mutanen ba yanzu suka yi post ba, so nake numo wanda ya yi posting kusa da kusa, ba wani daɗewa aka yi ba. Bari in ƙara refresh. Gani dukansu sannan ina zuwa, so nake na nuna muku wani abu. Yawwa, kun ga wani gashi nan yayi posting minti 3 da suka wuce. Kun gani, gashi nan minti 3 da suka wuce. Me sunansa? Ayatullah, sunansa Ayatullah Tage.
Kun gani, minti 3 da suka wuce. Sai ka zo sai ka shiga cikin mutanen da ya post. Kun ga mutum 17 sun biyo shi. Sai ka shiga ciki, tunda wannan celebrity ne, sai ka danna. Kana dannawa a ciki da wuri haka, bari ya buɗe, so nake na nuna muku da wuri. Yauwa, kun ga kana yin haka, ga mutanen da suka bi shi. Kawai sai ka zo sai ka yi musu follow ɗin nan haka haka. Kaga kana yin follow, follow, follow ɗin nan haka, kana ta bin su. To da ka gama bin su, sai ka jira, sai ka gani. Da ka jira, da ka zo nan gurin, bari mu yi refreshing. Kana yin refreshing, sai ka ga mutane suna ta biyo ka, saboda mai ka riga ka bi su. To ɗaya bayan ɗaya za ka yi ta ganin mutane. Kun ga wani gashi nan ya shigo, kun ga ga wani follower ya biyo mu. To haka ake yi. Duka sauran mutanen zaka ga wasu suna ta biyo ka, wannan ya biyo ka, wannan. Kun ga mutum ɗaya ya biyo yanzu minti 1 da suka wuce. A wayannan wayanda na cire, kun ga da a ce ban cire shi ba, zan ga a nan gurin ai an samu na yi following, ya yi follow back. To yanzu kun ga ya nuna a matsayin kawai ya yi following dina saboda na je na cire shi. To su ma yanzu wannan din, wannan na Ayatollah ɗin nan da muka bi, sai ka je sai ka ciccire. Kun ga da ka bi a take sai ka ciccire. Da ka ciccire su kuma za su gani, ai wane ya biyo mu, yana biyo mu, sai ka ga sun biyo ka ritita haka. To amma kamar masu yin irin abubuwan Hausa, irin su Hadiza Gabon, su waye, da sun yi posting irin wayannan masu mutane da yawa, daga sun yi, kana zuwa kana yi, zaka ga mutane da yawa suna biyo ka. Kun ga haka? To da haka zaka gani a hankali a hankali, wannan ya biyo ka, wannan ya yi waye, zaka ta gani mutane da yawa. Kun ga wani ma gashi nan ya biyo, ga mutum biyu nan sun biyo. Kun gani gashi wannan, kun ga mutum biyu sun biyo. To haka zaka yi ta gani ana ta yi, suna ta biyo ka. Kuma kawai a zuwan, kun ga ga nan gurin kawai cewa ya follow mutane, kawai bin ka suke yi a matsayin baka ma bi su ba. To haka ake kawai in ka yi refresh bayan ka bi waɗannan mutanen ka cire, sai ka zo ka ga wannan ya biyo ka, wannan ya yi waye, haka za ka yi ta gani. Kun ga yanzu wannan ga wani nan sakan 53, wannan sakan 50 da 25. To yanzu yanzu suka biyo ka. To haka za ka yi ta bi, za ka yi ta samun followers. To ya danganta da mutumin da ya post. Idan irin manyan celebrities ne suka yi posting, kana zuwa kana yin haka, to za ka ga mutanen da za su biyo ka da yawa, saboda mai mutanen wasu da yawa sun fi zama online akan irin wayannan da suke bi. Wannan na gwada ne a matsayin misali, amma duk wanda ka bi ka je kai wannan da shi, za ka ga kan cewa kana samun followers da yawa. Yanzu bari mu ƙara shiga cikin wannan ɗin. Kun gani yanzu gashi mai, kun ga mutum mai 27, 28 sun biyo. Za ka iya zuwa su ma ka ƙara bin su haka. Kana ƙara bin su haka, sai ka je sai ka cire su. Kun ga haka, kana zuwa sai ka cire haka, sai ka cire. A shine abin da ake cewa follow for unfollow. Kana bin haka, kun ga haka, sai ka koma sai ka yi refresh. To kana yi zaka ga mutane haka da dama suna ta biyo ka. Haka ake samun followers. Yanzu a hankali zaka ga suna ta shigo, ya danganta da mutumin da ka bi. Amma duk in dai ka bi irin mutane manyan celebrities, yanzu dan ban samu mai ba ne wanda ya yi posting ba, amma da za ku ga me nake nufi. Idan da a ce akwai babban wani celebrity da ya posting na bi shi haka, to zaka ga mutane da yawa suna ta biyo ni. Yanzu kun ga ga wata ta yi posting minti nawa? Kun ga minti 6 da suka wuce, mutum 1,220 da 219 suka biyo. Sai ka danna a kai. Kana dannawa, yanzu bari mu bi mutum 100 ku gani a natan nan, ku ga abin mamaki. Kun ga haka, gashi nan mun bi, muna ta bi ko kana ta bi, kana ta bi haka. Kun gani? Kun gani? Muna ta bi, kana ta bi haka. Daga ka bi, yanzu ga su ina ta bin su. A sannan haɗa 21 da 2 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7 da 8 da 9, 31 da 2 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7 da 8 da 9, 41 da 2 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7 da 8 da 9, 50, 51 da 2 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7 da 8 da 9, 61 da 2 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7 da 8 da 9, 71 da 2 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7 da 8 da 9, 81 da 2 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7 da 8 da 9, 90 da 1 da 2 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7 da 8 da 9. Kun ga 100. Sai ka zo nan sai ka yi refreshing. Kana zuwa sai ka yi haka, sai ka yi refreshing, sai ka ga mutane rututu suna ta biyo ka. Haka za ka yi ta gani. Kun ga ga wani ma minti 1, kun gani ga wani ya biyo ni, kun gani.
To haka za ka yi ta ganin mutane suna ta biyo ka. Yanzu sai ka jira. Idan ba za ka iya jira ba, sai ka koma sai ka cire wayannan mutanen da ka bi. To da ka cire su, za ka gani suna ta biyo ka ɗaya bayan ɗaya. Haka ake yi. Amma ina ba ku shawara, da ka yi following mutum 100, sai ka jira sai bayan awa ɗaya. Ni da yake account ɗina tsoho ne, ko na yi wannan abun ba dole in samu matsala ba. Amma idan baka taɓa yi ba, idan ka bi mutum 100, sai ka bari sai bayan awa ɗaya. Sannan ka tabbata mutumin da zaka bi mutanensa ya yi post ba da daɗewa ba, ɗan ƙaramin lokaci ya yi posting. To daga ƙaramin lokacin nan zaka dinga ganin mutane suna ta biyo ka. Yanzu bari in cire wayannan ɗin nan dai ku gani. Kun gani, ina cire su saboda bana so su taru akan wannan ɗina. Na daɗe ma ban yi ba, ban yi abin ba. To kawai dai na yi ne dama don na nuna muku. Kun san subscribers ɗinmu muna ji da su, dole za mu yi abin da dole za su gane. Wannan shine ya sa kuka ga ina ma yin wannan follow for follow ɗin. Amma kuma da zarar account ɗinka ya yi girma, ba ruwanka da maganar wai sai wani ya ƙara, sai kana ma yin haka. A hankali za ka dinga ganin mutane suna biyo ka. Dan yanzu a rana sai ga na samu mutum 30, 20, ba ma bi ne ba, ban yi komai ba, haka kawai zan ga suna ta biyo ni. To wannan shine hanyoyin da ake bi a samu followers. Kuma bari yanzu mu ƙara yin refreshing ku gani, sai kowa sai ya fahimci me na yi a ciki. Kun gani? To kai sai mu ƙara koma mu ƙara yin refresh. Kana koma sai ka gani, zaka iya ganin mutane wasu sun biyo ka. Kun ga wani minti 3 haka dai. A hankali zaka dinga ganin mutane suna ta shigo maka, kowa ya danganta. Amma ina baku shawara, idan kai mutum ɗaya, idan kai mutum 100, sai ka haƙura, sai ka bar shi sai wani lokacin kuma. Sannan kuma ina nuna muku ku dinga la'akari da lokuta. Idan mutum ya yi post, sai ka duba lokacin da ya yi posting. Gashi na wannan minti 7, idan yana da mutane da suka bi shi, sai ka bi shi. Amma yanzu tun da babu, yanzu waɗanda muka bibbi, ni ma idan na dawo zan ga gansu duk sun biyo ni. Abu ne na lokaci, dama na ce sai mutum ya jajirce kuma ya yi haƙuri. Yanzu za ku ta ganin su suna ta biyo ni. Kun ga wani ya biyo ni, kun gani, gashi nan da Vona Fashion. To a hankali za ka ta ganin mutane suna ta biyo ka.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, wuraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa, saboda shi wannan subscribe ɗin da kuka ji muna cewa ku yi mana ba kuma ba ne illa yana ƙara mana ƙarfin gwiwar mu yi muku sabon bidiyo. Nagode.